An gano wani sirri a kan mutuwar Sheikh Idris. 'Yan ta'adda sun karɓe kuɗin fansa kuma sun ƙi sakin mutane a Kwara. Kamar yadda aka sani, lokacin da fitaccen malamin addini a Najeriya, Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu, abubuwa da dama sun dinga fitowa ɗaya bayan ɗaya akan kisan da aka yi masa a daidai lokacin da yake tsaka da jan mutane sallah, inda wasu 'yan bindiga suka je suka same shi suka buɗe masa wuta, wanda tun kafin ma a je asibiti Malam Jafar ya ce ga garinku nan, wato ya rasu. To kamar yadda aka sani, bayan wannan rasuwa ta Sheikh Jafar, wasu bayanai sun fiffito masu alaƙa da mutuwar. Don haka dai yanzu ma wata babbar magana ta fito akan mutuwar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wato Sheikh Idris Dutsen Tanshi. Wannan zargi kuma ya nuna cewa Sheikh Idris ya mutu ne ta hanyar guba, wato guba aka bashi ya sha, ita ce kuma ta yi sanadiyar mutuwarsa. Wannan da kuke gani wallafa ce daga wani shafi mai suna Garkuwa Mansa Musa. Ga kuma abin da suka rubuta a wallafar, inda suka ce, wannan shine Dr. Mustapha wanda ya yi ta cin mutuncin Dr. Idris don ya ƙi aurar mishi da 'yar shi. Yaron Abdulmalik Gayus, direban Dr. Idris, wanda aka haɗa baki da shi aka yi poison ma dakta lokacin da yake kai mashi abinci a prison. Wannan hoton kuma da kuke gani shine hoton da aka saka a wannan wallafa, wato shine Mustapha da ake magana a kai a wannan wallafar, kuma shine yaron direban Sheikh Idris. Don haka tunda yaron direban Sheikh Idris ne, dole wata rana zai iya kai wa Sheikh Idris ɗin abinci lokacin da aka kulle Sheikh Idris ɗin a gidan yari. A wannan kai abincin ne kuma ake zargin an haɗa baki da shi Mustapha ɗin, wato yaron direban Sheikh Idris ɗin. An saka wa Sheikh Idris ɗin guba a abincinsa, an kuma kai masa. Sannan malam ya ci wannan abinci mai guba, inda wannan zargi yake nuna cewa wannan abinci mai guba shine sanadiyar mutuwar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi.
To fa gaskiya ta fara bayyana, maganan cewa guba aka sa wa Malam Idris Dutsen Tanshi na jihar Bauchi, wanda hakan ya jawo dalilin rasuwarsa. Al'umma, mu cire maganan ɓangaranci, ba batun ɗan ɗariƙa, ba batun ɗan Shi'a, ba batun ɗan Izala, mu fito mu nema ma wannan malamin haƙƙinsa. Muna kira ga gwamnan jihar Bauchi da kuma shugaban 'yan sanda na ƙasa, a bi ma wannan malami haƙƙinsa, a tsaya a yi bincike, domin tun a baya ana kishin kishin ɗin cewa dama guba aka sa masa a cikin abinci. Gashi yanzu gaskiya ya fara bayyana, har ana zargin akwai wani daga cikin direbobin sama. Al'umma, mu yaɗa wannan, kuma muna kira ga gwamnan jihar Bauchi ya tsaya ya yi adalci domin a bima wannan malami hakkin shi. Al'umma, ku saurari wani malami yadda ya cikakken bayani akan mutuwan wannan bawan Allah da kuma matakan da ya kamata a ɗauka. An fa zalunci wannan mutumin, wallahi an zalunce shi.
Wani magana ne da naga wani yayi a social media, nake so in ja hankalin yan uwa a kayi. A tsaya a yi bincike, a kai wannan abun zuwa ga hukuma domin a gano meye gaskiyar wannan magana. Bawan Allah ne ya rubuta akan social media cewa wani daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi ya zagi malam, ya ce wa malam mutunci sakamakon malam ya hana shi auren ɗiyarsa. Kuma wannan bawan Allah ya ce, mai magana ya ce wannan da ya wannan cin mutunci wa malam almajiri ne ko kuma yaron wani ne da yake tuka malam a mota, direban malam ne, wadda ya ambaci sunansa a wannan shafi nasa, ya ce shi ne aka haɗa baki da shi aka yi poisoning ɗin malam aka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana tana buƙatan a yi bincike, ba magana ne da da ɗauka wai maganar ta wasa ba, ko kuma magana ce wadda yake a bar banza ba. A'a, wajibi ne a tsaya a yi bincike, wanda ya faɗi wannan magana menene ƙarfi da kuma dalilansa, sannan wanda ke tuhuma ya yi zai iya kada kansa. Domin a ce mutum an haɗa baki da shi ya sa babban mutum irin wannan, fitacce shahararren mutum irin wannan guba a cikin abinci ya sanadin mutuwarsa, sannan kuma a ce wannan magana an barta, an ɗauko maganan almusannaf, an ɗauko maganan wane ne, an ɗauko maganan tafsiri, an ɗauko maganan wane ne, wannan duka ba su ne yanzu ya kamata a yi ba.
Kowane magana ma ya kamata a ajiye shi, a ɗauko wannan maganan a sa shi a faranti domin mahukunta su duba shi, domin mahukunta su yi bincike. Ina waɗanda suke dakarun kare muradun malam? Ina waɗanda suke magadan majalisin malam? Ina dattawan majalisin malam? Shin wannan saƙon da aka sa a social media ba ku gani ba ne? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga jami'an tsaro domin a yi bincike ba? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga gwamnati domin ta sa hannu ba? Me yasa aka ja baki aka yi shiru da wannan magana? To wannan magana tsakani da Allah ba maganar da za a yi masa shiru ba ne, ba maganar da za a yi ko oho da shi ba ne, ba maganar da za a yi banza da shi ba ne. Magana ce wacce dole ne a yi bincike, dole ne a tantance, dole ne a gano gaskiyar wannan al'amari, don ba abu ne abin banza ba. Domin me? Domin ya nuna cewa an yi wani abu wadda yake mai haɗari na cutar da wannan bawan Allah da kuma iyalansa. Don haka bai kamata a ce an zuba ido akan wannan magana an yi shiru ba. Muna kira ga dukkan masu ruwa da tsaki a cikin wannan majalisi da su tsaya su yi dogon nazari, su yi bincike, su yi tsayin daka domin ganin cewa wannan maganan bai tafi a banza ba, wannan maganan bai zamo shaci faɗi ba. Dole ne a dangana shi ga mahukunta domin su yi bincike, a dangana shi ma ƙwararru domin su yi bincike. Wanda yake da laifi a hukunta shi, wanda baya da laifi a sallame shi, wanda ya ƙazafi a hukunta shi. Amma ba daidai ba ne a ce wannan magana an kama shi, an bar shi, an ji shi, an watsar da shi. Wallahi sai mu ce goyon bayan ku da ƙaunar ku ga wannan malami da iyalansa ƙarya ne, ƙarya ne. Ku ba masoyan dakta ba ne, ba magoya bayan dakta ba ne. In har za a faɗi wannan magana ku ja bakin ku yi shiru, ku koma maganan tafsiri, ku koma maganan Ibn Abi Shaiba, an yi kuskure a nan, an yi kuskure a can, ba a dace da wannan ba, ba daidai aka karanta wasalin ba. Wannan magana duka an wuce, sai an zauna an karkare wannan zance ta cewa ga wani daga cikin ɗalibai har ma yana iya tuka malam a mota, yana da hannu wajen kashe dakta, an sa guba wa dakta ya mutu. Wannan magana ba maganan banza ba ne. Muna kira ga hukumomi, jami'an tsaro su shiga cikin wannan al'amari, saboda wanda ake zargi da wannan aiki yana mu'amala da mutane, yana mu'amala da jama'a. In har ya san daɗin dukiyar da za a iya haɗa baki da shi a ba shi dukiya a kashe mutum, to ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin al'umma, ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin jama'a. Wajibi ne jama'a su yi bincike, domin tabbas in wannan magana ya tafi a haka, da yawa mutane da su ɗauka cewa an haɗa baki ne da wasu daga cikin majalis aka yi kisan zalunci da ta'addanci wa babban malamin addinin musulunci. Gaskiya wannan al'amari da na ji ban ji daɗinsa ba, kuma tabbas ya ɗaga mu hankali, duk da cewa muna da saɓani da malam ƙwarai da gaske.
To tabbas dai akwai buƙatar a duba wannan al'amari duba na tsanaki, a bincike shi, a gano gaskiya akan maganar, a kuma yanke hukuncin da ya dace akan maganar. Wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda sun karɓe kuɗin fansa na mutane har naira miliyan 150, sannan sun ƙi sakin mutanen da suka yi garkuwar da su. Kimanin watanni 5 kenan yanzu da 'yan bindiga suka dira a ƙauyen Woro da ke jihar Kwara, inda suka yi wa wani mutum kisan gilla mafi muni, kisa na tsantsar rashin imani da rashin sanin darajar ɗan adam. Ɓarnar da 'yan bindigar suka yi a yankin ta ƙazanta sosai. Gungun 'yan bindiga ne dai sama da su 100 ɗauke da mugayen makamai a hannayensu suka kai wannan mummunan harin a wasu ƙauyuka guda biyu a jihar Kwara, wato ƙauyen Woro da kuma ƙauyen Nuku, inda suka yi wani irin kisa na rashin imani, suka ƙone gidajen mutane ƙurmus, sannan suka sace wasu daga cikin mutanen suka yi garkuwa da su. Mazauna yankin da wannan abu ya faru sun ce 'yan bindigar sun kashe mutane sama da mutum 260. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma suka yi awon gaba da mutane har mutum 176. Sannan kuma suka ƙone gidajen mutane ƙurmus sama da gidaje 30.
A cikin mutanen kuma da aka yi garkuwar da su akwai mata da ƙananan yara. Daga cikin matan har da masu ɗauke da ɗanyen goyo, wato ɗanyen jariri, wa iyazu billah.